Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka, tare da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. Jama'a, za mu iya cewa yanzu an ƙara yankawa ta tashi. Baffa Hotoro ya bayyana karo na biyu a cikin haramin Makka. A yayin da Baffa Hotoro ya bayyana a cikin wata mota jiya, inda ya nuna cewa yake tabbatarwa da al'umma ya cewa ƙarya ne, shi fa ba a kama shi ba. A yanzu haka yana ƙasar Saudiyya, yana cikin mota, yana tafi, zai tafi, yana Jidda, zai tafi Makka. A yanzu ya ɗau niyyar yin umara, inda daga bisani mutane al'umma suka fito suka dinga mamaki ya aka yi mutumin da gwamnatin jihar Kano ta fito da kanta ta bayyana cewa ya shigo hannu, yana nan a hannunta, hukumar DSS ta kamo mata shi yana hannu. Kuma yanzu ya za a ce ga shi nan ya bayyana har yana maganar cewa ƙarya ne ba a kama shi ba, inda al'umma da yawa suke tunanin cewa ƙarya ne wannan, sai yana cikin garin Kano. Saitawa aka yi kawai ana ƙoƙarin za a fita da shi, amma yanzu bai kamata a ce har ya kai ga Saudiyya ba, a sakamakon laifin da ake zarginsa ake a sakamakon laifin da ya yi na ƙara taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a sakamakon raddin da yake, a sakamakon kariyar da yake ba ƙoƙarin bawa Dr. Idris Dutsen Tanshi, sai ya yi maganar da ta fi ta Dr. Idris Dutsen Tanshi muni. Inda yanzu haka Baffa Hotoro ya ƙara bayyana karo na biyu, inda ya bayyana a cikin haramin Makka tsamo-tsamo, yake ƙara tabbatarwa da al'umma cewa ƙarya ne, ga shi nan ba a kama shi ba, inda ya ƙara ma tabbatar da cewa shi yanzu ko da za a tara masa malaman duniya gaba ɗaya a jihar Kano a zauna da shi a kan wannan magana da ya yi, zai zauna da malaman duniya gaba ɗaya ya kare kansa idan Allah ya kai mu bayan sallah idan ya dawo Najeriya, tare da yin ƙarin wasu maganganu da ya ƙara yi musamman a kan 'yan ɗariƙu, inda rikicin dai Baffa Hotoro ko yana gani ana yin sa ne tsakanin 'yan ɗariƙa da 'yan Wahabiyya, Salafiyya, Izala, ba mu dai sani ba. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shi Baffa Hotoro a ji cikakken bayanin da ya yi daga bakinsa.
Alhamdulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, wannan saƙo ne cikin gaggawa nake ƙoƙarin aiko da shi zuwa ga ɗaukacin al'ummar musulmi na arewacin Najeriya, ko ma in ce na duniya baki ɗaya, daga nan ƙasa mai tsarki. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mun wajen isar da saƙon yadda ya kamata. Abu na farko, ‘yan uwa, shine laifi ne gagarumi a cikin addini mai da lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama wasa. Abin da ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a mai da shi wasa, wannan laifi ne gagarumi a cikin addini. Idan akwai gaba ko akwai wata ƙiyayya tsakaninka da wani mutum, ka ɗauki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ka yi amfani da shi don ɓata abokin gabarka, wannan wasa ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan akwai gaba tsakaninmu da 'yan ɗariƙa, to bai kamata a ce su yi amfani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama don su ga sun cika wa kansu burinsu ba.
Bai kamata 'yan ɗariƙa su ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama za su dinga yin amfani don cimma burinsu. Wannan wasa ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ina gaba da kai kawai sai in yi kuwa in ce jama'a wane ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kawai saboda akwai ƙiyayya da gaba tsakanina da kai, saboda kawai akwai gaba da ƙiyayya tsakanina da kai. Da haka duk lokacin da nake ƙoƙarin wato in ga na ga bayanka ko na ga ƙarshenka ko kuma na magance abin da nake ji a zuciyata na tsanarka, sai kawai in yi amfani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan mai da manzan Allah wasa ne sallallahu alaihi wasallama. Da haka bai kamata ba, bai dace ba, laifi ne babba a cikin addini. ‘Yan ɗariƙa, akwai saɓani tsakaninmu da ku cikin aƙida. Muna karanta aƙidun shehunanku, aƙidu na shirka na kafirci. Muna bayyana wa al'umma cewa akwai aƙidun shirka da shehunanku suka rubuta. Idan za ku iya kare abin da muke karantawa cikin littattafan shehunanku, to ku fito kai tsaye ku zo mu zauna mu da ku a shirya mana zama. Idan ba za ku iya kare abin da yake cikin littattafan shehunanku ba, laifi ne babba a cikin addini ku mai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gada wacce za ku dinga takawa don ku cimma wato wani buri naku. Wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Wannan wasa ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai in ce a tunda ina gaba da wani barin masa sharri, ya zagi manzon Allah, wallahi tallahi ba za mu bari ba, akan manzon Allah duniya sai ta tashi, wallahi ba za mu bari ba, ko da an bari mu za mu ɗauki hukunci a hannunmu. Wannan abin da kuke yi ‘yan ɗariƙa, kowa yana ganin ku fa, jami'an tsaro suna ganin ku, al'ummar musulmi suna ganin ku, kowa ya san mecece manufarku, kowa ya san mecece manufarku. Matsa lamba da muka yi muku a cikin aƙidunku da bayanin abin da shehunanku suka rubuta, wannan shi yasa kuke ganin bari ku ɗauki matakin yi mana sharri kawai. Wannan yasa kuke ganin bari ku ɗauki matakin ku yi mana wannan sharri. To amma haƙar ku ba za ta cimma ruwa ba, da yaddar Allah subhanahu wataala da iyawarsa. Wannan game da 'yan ɗariƙa kenan. 'Yan uwa musulmi, abin da 'yan ɗariƙa suke yaɗawa na cewa wai mu ɗin nan wai mun yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ‘yan uwa musulmi, wannan ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Subhanaka hadha buhtanun azim. Ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, wannan ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce mara tushe. Ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ƙarya ne, ƙarya ne abin da ake faɗa na cewa wai mu mun yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ƙarya ce, ‘yan uwa musulmi, ƙarya ce suke faɗa. Don haka a menene abin da muka faɗa wanda ya zama ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? A tara mana malaman duniya baki ɗaya, a tara mana malaman duniya duka, a kawo su mu tattauna. Menene muka faɗa wanda ya zama ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Cewa manzon Allah ya mutu shine ɓatanci? Ko cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma wurin Allah yake neman taimako, don haka abin da ya koya mana shine mu taru mu nemi taimakon Allah. Wannan shine ɓatanci? Wannan shine ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa mu nemi taimakon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma neman taimakon Allah yake yi, shi ma daga wajen Allah yake neman taimako. Allah ta'ala ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Allah ya ce wa munafukai idan ba ku taimaka wa manzon Allah ba, to Allah ya taimaka masa. Shi ma manzon Allah taimakon Allah yake jira sallallahu alaihi wasallama. Mu ma abin da ya koya mana shine mu nemi taimakon Allah. Ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum. Allah subhanahu wataala ya ce fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Ina fata muna fahimta. Dan haka Allah subhanahu wataala shi ke taimakawa kowa. Taimako yana wurin Allah. Taimako yana wurin Allah. Allah ta'ala ya ce laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira wa yawma hunainin idh a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Thumma wallaytum mudbirin. Ina fata muna fahimta. Dan haka a gurguje 'yan uwa shine Allah subhanahu wataala ya ce Wallazina yad'una min dunihi la yastati'una nasrahum wala anfusahum yansurun wa in tad'uhum ila al-huda la yattabi'ukum sawa'un alaykum ad'awtumuhum am antum samitun. Dan haka ƴan uwa, yanda maganar take shine cewa an yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ƙarya ce. An dai faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abun bauta ba ne. Daga wurin Allah subhanahu wataala kaɗai ake neman taimako, kuma duk wanda ya nemi taimako daga wajen wani Allah, komai darajarsa komai girmansa, ko da fiyayyen halitta ne Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, duk wanda ya bar Allah ya nemi taimako daga wajensa, to wannan ya yi shirka, ya fita daga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka gina shi akan a kaɗaita Allah da ibada. Ina fata muna fahimta, wannan ita ce maganar mu kuma ita ce aƙidar mu, kuma har a tashi alkiyama muna maimaita ta. Har a tashi alkiyama muna cewa da Allah kaɗai ake neman taimako. Ina fata muna fahimta, muna cewa da annabawa da manzanni da mala'iku da salihai da waliyai da duk wani abin halitta, babu wanda ake ɗagawa a bashi matsayin Allah, babu wanda ake neman taimakonsa koma bayan Allah. Idan aka yi haka, abin da aka yi shine shirka. Neman taimakon wani Allah subhanahu wata'ala cikin abin da ba mai iya ikon ya taimaka maka sai Allah, wannan sunansa shirka kai tsaye. Ina fata muna fahimta yan uwa musulmi. Don haka wannan shine bayani a taƙaice, wannan kuma shine saƙon da nake so in aika shi a gurguje. Kun ji yanda saƙon, kaso na farko zuwa ga 'yan ɗariƙa, na biyu kuma zuwa ga al'ummar musulmi. Jama'a, ku kwantar da hankalinku, ba a yi ɓatanci ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, subhanaka hadha buhtanun azim. Sai dai an tabbatar da aƙidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, wacce 'yan ɗariƙa ba sa so a tabbatar da ita, a karantar da al'umma ita. To wannan shine kawai abin da ya faru. An karantar da aƙidar da manzon Allah ya zo da ita sallallahu alaihi wasallama, to shine 'yan ɗariƙa suka tashi suna hayaniya domin ba sa son a karantar da mutane aƙida ta musulunci. Suna so a bar mutane a duhu don su sa su bautar shehunnai koma bayan Allah. To an musu bayani ba shehunnai ba, Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, fiyayyen halitta, cikamakin annabawa, limamin manzanni, ba kishiya ba ne ga Allah subhanahu wataala. Duk wanda yayi bautarsa koma bayan Allah, to wannan mushriki ne, arne ne, ya fita daga addini. Wannan ita ce aƙida ta musulunci. Daga nan har zuwa ƙarshen duniya, in akwai wani malami na musulunci, to da mun dawo, in Allah ya kai mu bayan sallah, muna dawowa Najeriya, a tara mana duk malaman da ake ganin za su iya tattaunawa da mu, a gane menene abin da muka faɗa, menene kuma dalilan abin da muka faɗa. Abu na biyu, abin da malaman abin nan ɗariƙa suke faɗa, kama yadda na ji wani ana ce masa Maɗatai, ya fito yana maganganu na tunzura al'umma da cewa za a yi ta'addanci, za a yi yaƙi, za a ɗau doka a hannu. Wannan magana na sha faɗa cewa ba abun mamaki ba ne. Ba abun mamaki ba ne ɗan ɗariƙa ya yi magana ta ta'addanci. Ɗan ɗariƙa ya ce wai zai ɗau hukunci a hannunsa, ko za a zub da jini, ko wallahi ba za mu yadda ba, ko kuma wallahi ko hukuma ta ɗauka, ko kuma mu za mu yi abin da muka ga dama. Wannan ba abin mamaki ba ne a wajen ɗan ɗariƙa. Dama ɗan ɗariƙa me ya sani cikin hukunce-hukuncen addini? Me ɗan ɗariƙa ya sani game da musulunci? Ina ba ta muna fahimta, da haka ba abin mamaki ba ne. ‘Yan ɗariƙa za su faɗi sama da haka, kuma za su aikata sama da haka. Sai dai abin da nake so su sani shine, duk wanda ya yi wani sauti wanda yake ɗauke da barazana, ko kuma yake ƙunshe da cewa suna da ‘yan daba, ko za su aiko ‘yan iskan gari, ko za su ɗau matakin yin ta'addanci ga masu karantar da tauhidi, to babu shakka za mu ɗauki wannan sauti nasa, za mu danƙa wa jami'an tsaro, sannan mu kuma za mu gurfanar da shi gaban alƙali ne. Mu ba ‘yan daba ba ne, ba ‘yan iskan gari ba ne, mu ahalus sunna ne da muka san ƙa'ida ta zamantakewar zaman tare, cewa akwai shugabanni waɗanda Allah subhanahu wataala ya ɗora musu alhakin kula da al'amuran al'umma. Mu ba za mu tunzura mutane ba mu ce to za a yi mana ta'addanci, mu ma duk wanda yake ƙaunar mu ya ɗau makami. A'a, ba haka za mu yi ba.
Mu abin da za mu yi shine duk wata magana ta ta'addanci da muka ji ta fito, to za mu tattara ta, za mu danka wa jami'an tsaro, su kuma za su ɗau hukuncin da ya dace. Ubangiji ta Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shi ne cikakken bayanin Baffa Hotoro da ya yi karo na biyu a yayin da ya bayyana a cikin haramin Makka tsamo-tsamo, inda a baya mutane ake tunanin kamar Baffa Hotoro yana cikin garin Kano ya shirya wannan bidiyo, ya shirya bidiyonsa na farko, inda ake ganin kamar bai ci a ce ya kai garin Makka ba. Abin tambaya a nan shi ne, shin wannan faɗa ana yin sa ne tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi tare da shi Baffa Hotoro da yake goya masa baya da kuma al'ummar musulmi na daga kowane ɓangare, ko kuma ana yin sa ne tsakanin su Dr. Idris Dutsen Tanshi da shi Baffa Hotoro da kuma 'yan ɗariƙa ne? Domin Baffa Hotoro ga shi dai duk maganganunsa yana ci yana ɗora wa 'yan ɗariƙa ne laifi. Kuma a ni jin da na yi, na ji malaman Salafiya, Wahabiyya, Izala da yawa suna nuna su fa ba sa goyon bayan abin da Baffa Hotoro ya yi da na abin da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi, duk ba sa goyon baya, ba su yadda da wannan abin ba. Wanda ma daga baya hatta ragowar wa'anda suka haɗu da shi Baffa Hotoron suka je har inda Dr. Idris Dutsen Tanshi yake suka ba shi kariya. Wasu daga cikin wa'annan malaman da dama daga baya yanzu sun fito sun nuna cewa abin da Baffa Hotoro ya zo ya ƙara faɗi karo na biyu sun nuna cewa kuskure ne, ba sa tare da shi. Wannan shine dai tambayar da nake yi ko muke yi akan haka. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare. Allah ya datar da mu ya sada mu da alkhairinsa, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.